نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a wannan majalisi na karatun Alkur'ani da tafsirinsa a kan yadda magabata suka ainihin fassara. Yau muna tare da aya na 52 a cikin Suratul An'am, inda Allah ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Allah ta'ala ya ce, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum, kada ka kori waɗannan da ke bautan ubangijinsu, bil ghadati, da safiya, wal ashi, da yammaci, yuriduna wajha, suna son, suna nufin, suna neman yaddan Allah. Ma alayka min hisabihim min shay, babu wani hisabin su a kanka, wa ma min hisabika alaihim min shay, babu wani hisabin ka kuma a kansu. Fatatrudahum, shi ka kore su, fatakuna min azzalimin, ka kasance daga cikin azzalimai. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka muke fitinan, wato muke gwajin sashin su da sashi, li yaqulu, don su ce, a haula imanna Allahu alaihim min bainina, shin wa'annan ne Allah ya musu baiwa akan mu? Alaysa Allahu bi'alama bishakirin, shin ba Allah ne mafi sanin masu godiya ba? Nan ayan, kamar yadda muka ji fassarar ayan a dunkule, ayan nan tana da sababin sauka. Sababin saukan ya zo ta huskoki guda biyu. Akwai lokacin da su ainihin manyan Qurayshawa, kafiransu, su a ganin su tun da waɗanda suka fara musulunta suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam talakawa ne, su sun fi ƙarfin su zo a ce su da talakawan suna tarayya wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna sauraron karatu ko wa'azi ko fahimtar addini. To saboda haka shi suka nemi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kori talakawan, ya so su su zauna tare da shi, domin a jahiliya matsayinsu da su ba ɗaya ba ne. Shi ba su yadda a ce musulunci ya haɗa su ƙarƙashin lema ɗaya ba. Amma wannan duka da suke yi ba wai dama suna yi ne don musulunta, suna son musuluncin ba, shi dai suna da wata manufa. Domin su a jahiliya, wanda zamanin da ma akwai wani irin abu haka, mizanin fifiko a wurinsu, ma'aunin fifiko a wurinsu shine waɗanda ke da dukiya suna ganin sun fi ƙarfin talakawa, waɗanda suke da suna a gari, manyan gari, waɗanda ke da manyan riguna, waɗanda ke da manyan gidaje, waɗanda ke da manyan motoci, waɗanda suka fito gidan wani da wani, suna ganin ba su daidai da waɗanda yake ba haka suke ba. Masu kuɗin suna ganin ba su daidai talakawa, saboda haka bi yiwuwa su zauna a majalisa ɗaya. Majalisar masu kuɗi daban, majalisar 'ya'yan manyan mutane a gari daban, majalisar manyan mutane a gari daban. Saboda haka yanzu kuma musulunci ya zo ya daidaita sahu na bayan Allah. Saboda haka su suna ganin sun fi ƙarfin a ce sun dawo ƙasa su yi daidai da wa'annan. Mu ji ruwayan nan. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad ya ce, kunna ma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam sittata nafar, mun kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu mutum shida. Sai mushrikai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, utrud haula ila yajtari'una alaina, Kori wa'annan talakawan kasu wato rena mu, ba mu son mu da su mu zo mu zauna majalisa ɗaya, saboda haka kore su. Shi manzo Allah, shi mai ruwa ya ce, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce, na kasance ni da Ibn Mas'ud da wani daga cikin kabilan Huzayl da Bilal da wasu mutum biyu, ba zan faɗi sunansu ba, ko da yake mun ji ruwayan gaba ya faɗi sunansu. Ya ce fawaqa fi nafsi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah an yaqa. Shi wani abu ya ɗarsu a zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zanta da ainihin zuciyar shi, to ko dai in saurari wa'annan ne, ba dai in kori talakawan nan can can ba dai, amma da in ware musu majalisa. Yayi wani tunani haka, ya ce fa anzalallahu, shi Allah ya saukar da wannan ayan, wala tatrudul ladina yad'una rabbahum, kaka kore su. Ruwaya na biyu, Alwahidi an san shi da littafin shi, an fi sanin shi da littafin shi Asbabun Nuzul. Yana da littafi da ya rubuta khassa na Asbabun Nuzul. Shi faɗi ya ainihin ambato wa'annan mutum shida a cikin nashi littafin, ya ce su ne Suhaib Ar-Rumi da Ammar bin Yasir da Miqdad bin Al-Aswad da Khabbab ibn Al-Arat da Abdullahi ibn Mas'ud. To da Ibn Mas'ud ya cikin ruwayan nan ya ce, yake cewa shi Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa cikin ruwaya, ya ce fa waqa fi nafsi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi wani abu ya darsu a zuciya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nan ya bai gwada mana wani irin abu ba ne, amma a ruwayan Baihaqi ya ce anna ru'asa Quraish qalu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manyan Quraishawa arnan su suka ce ma Nabi sallallahu alaihi wasallama, law taratta haula'i al-a'bud wa arwaha jibahum, da ka kori wa'annan bayi masu warin riguna, ma'ana riguna su ma mun dai fahimci, da shi mu zauna kusa da wurinka kuma mu ta mu saurare ka kuma mu zanta da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musu, ma ana bi taridil mu'minin, ni ba zan kori mu'minai ba. Sai suka ce to, fa qalu, sai suka ce fa aqimuhum anna idza ji'na fa idza qumna fa aqiluhum ma'aka in shi't. To shikenan, idan mu muka zo ka kora su daga barin ka, bar su tashi, mu mu zauna mu gama sha'anin mu da kai, idan muka gama sai ka dawo da su su zo su zauna. To nan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, in ji mai ruwa ya ce, fa qala, shi Annabi ce na'am, eh wannan kan na yadda. Ya ce mai ruwa ya ce Annabi ya yi haka ne tama'an fi islami fi imani, ya haka ne saboda kwaɗayin imaninsu, ko in yi haka za su yi imani. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Wannan ruwayan kenan. Akwai wani ruwaya da aka ce, kamar da Ibn Majah ya rawaito, ya ce waɗanda suka yi wannan magana su ne Khabbab, wato wanda suka yi wannan maganan su ne Al-Aqra ibn Habis da Uyayna ibn Hisn. Su kuma Aqra ibn Habis da Uyayna ibn Hisn mutan Madina ne. Madina suka zo suka yi wannan magana, ba a Makka ba. Kan mu manta kuma wannan sura makkiya ce. Sababin nuzul da aka, sababin saukan wannan ayan da muka karanta yanzu kuka ji, a Makka wannan abin ya faru. To amma irin haka ya kasance a Madina bayan ayan ta sauka. Saboda haka ayan dama tana nan, wannan wato incident, wannan lamarin ya kuma afku a Madina. Saboda haka shi ta shiga wannan kuma abin sai ya shiga ƙarƙashin ayan. Shine inda Imam al-Bukhari ya rawaito ya ce annal Aqra bin Habis, shi wannan Aqra shi ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce ai waɗanda suka yi mubaya'a da kai dama tsofaffin barayi ne na kabilan Aslam da kabilan Ghifar da kabilan Muzaina da kabilan Juhaina, an san su dama miyagu ne. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ara'aita in kanat Aslam wa Ghifar wa Muzaina wa Juhaina khayran min Bani Tamim wa Bani Amir wa Asad wa Ghatafan akhabu wa khasiru. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yanzu ku bani labari, idan kabilan Bani Aslam da kabilan Gifar da kabilan Muzaina da Juhaina in sun fi Bani Tamim, suka fi kabilan Bani Amir da ainihin Bani Asad da Ghatafana, sun yi yani sun taɓe kenan. Shi wannan Akra shi ce eh, domin su abin ma'aunin su kabilan da tafi ƙarfi, tafi wato iko, tafi mulki, ita tafi. Su kuma waɗannan kabilun da suka riga suka musulunta a da can su ne kabilun da ake kaskantawa, amma da musulunci ya zo suka musulunta. Shi yasa waɗanda ko a jahiliya su suna ganin kabilansu ita ce babba, ita ce mai ƙarfi, ita ce mai iko, Bai dace a ce waɗannan kabilan da da suke wulaƙanta ko suke renawa sun zo sun karɓi musulunci kuma sun yi daraja. Su a ganin su, ko a yanzu ɗin ma da suka musulunta, su nasu kabilan sun fi waɗannan kabilun daraja. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye shi haka, sai ya ce eh. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, innahum la khairun minhum, wa'annan da suka musulunta sun fi wa'ancan manyan garin. Saboda haka sababin nuzulin, akwai sababin nuzulin da abin ya faru ya sauko, shine wanda ya kasance a Makka. Amma wannan sababin nuzul, wannan ayan ya shafe shi ne, amma ba wai kan wannan ne ayan ta sauka ba. Ina fatan mun fahimci wannan nukta. Saboda haka idan mun fahimci sababin nuzulin, mu koma kan ayan mu ji yadda Allah ta'ala ya ce, ya ce, wala tatrudul ladina yad'una rabbahum, kada ka kori wa'annan da ke bautan ubangijinsu. Addu'a al-ibada, wa'anda ke bautan ubangijinsu. Idan muka lura cikin aya ya ce alladhina, Allah ta'ala yana iya da ya ambaci sunansu, la tatrud fulan fulan fulan, shi kawo ismul mausul. Wa'annan, yani wa'annan ismul mausul da ya kawo a nan a balagance yana nuna darajarsu, yana nuna samun karɓuwansu a wurin Allah. Wa'annan bayin Allah, wa'annan da yad'una, suna bautan ubangijinsu dare da rana, yad'una bil ghadati, da safiya, wal ashi, da yammaci. Wasu malaman tafsiri suka ce nan ana nufi da shi lokutan sallah, sallolin da ake yi safiya zuwa yamma, ya kama daga azahar zuwa al'asar zuwa abin nan sallan asuba da sauransu. Wasu malaman suka ce a nan lokacin nan da ake nufi aka ce ne bil ghadati wal ashi, ba ana nufi lokacin ba ne, wa inna ma ana nufin suna bautan ubangijinsu fi jami'il ahwal, a cikin kowane lokaci. Amma an yi magana da al-ghadati wal ashi saboda wannan lokacin ne ma lokacin shagalan mutane. Al-ghadat lokacin da mutane ke fita zuwa neman arziki, neman abinci. Su wa'annan fita neman bai shagaltar da su ga barin bautan Allah ba. Haka lokacin da ake dawowa, mun lura ko a yanzu rayuwarmu, rushing hour, kamar da ake faɗi, rushing hour, lokacin da ake guje-guje, in ma lokacin da akwai traffic a hanya ne, zaka ga da safe ake traffic, zaka ga da yamma lokacin da ake dawowa gida ake traffic. To su wa'annan abin duniya bai shagaltar da su har su shiga cikin trafficin rayuwa ba. Wa innama suna bautan Allah ne, yani bil ghadati wal ashi. Sa'an nan mu ji ibarar na Allah ya ce rabbahum, suna bautan ubangijinsu. A nan Allah ya accepting su, har ya yi idafan, wato kasance idafan damirin su hum zuwa ga shi Allah subhanahu wataala. Wannan aya yana nuna cewa Allah ya karɓe su, ya ma yadda su bayin shi ne, kuma shi ubangijinsu ne. Ai da ya iya ce wala tatrudul ladina yad'una Allah, shi bai kawo lafzul jalala. Kuma ya iya ce wala tatrudul ladina yad'una rabbak, Ubangijinka. Ya iya ce wala tatrudul ladina yad'una rabbahum ko rabbakum. Amma shi ya zaɓi rabbahum saboda ya nuna cewa sun samu karɓuwa a wannan ibadan da suke bauta wa Allah bil ghadati wal ashi. Wannan kuma jumlan wala tatrudul ladina yad'una rabbahum ya biyo bayan ayan nan da Allah ke cewa wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Ataf ne wannan jumlan wala tatrudul ladina, akwai wawul ataf akai. Atafin shi kuma an yi atafin shi ne akan wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Ayan anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim ta yi musu shaidan cewa sun yi imani da ranar lahira. Allahu akbar. Wannan ayan ta yi musu shaidan cewa mu'minai ne. Nan kuma ya yi musu shaidan ga irin bautan da suke yi safiya da yammaci, wani abin duniya bai ɗauke musu hankali ba. To saboda haka wa'annan mushrikan da suke son ka kori wa'annan, a'a, ba haka za ka yi ba. Wa inna ma ka yi musu gargaɗi, ka kuma haƙura da zama da su, ko da mushrikan nan ba sa so, ko da mushrikai ba sa so, saboda kai manzo ne da aka aiko ka, ka zo ka kira mutane, wato ka kira mutane zuwa ga bautan Allah subhanahu wa ta'ala, ka kuma lazimci mutanen ka karantar da su lamarin rayuwarsu na yau da kullum. Wa'annan kuma sun ansa kiranka. Dama abin da kake nema ne mutane su ansa kiranka, kai musu bayani. Sun ansa kiranka, sun zo suna zama wurinka. Kuma ansa kiranka da suka yi nan suna da ikhlasi a zuciyarsu, ba wani abu suke nema ba. Wa inna ma yuriduna wajha, suna neman yaddan Allah. Nan ma wani yabo ne da Allah ya musu. Allah ya tsarkake zukatan, saboda A wata ruwayan sababin nuzulin, su mushrikan suna cewa Annabi, ai wayannan saboda suna samun riguna a wurinka ne, suna samun biyan buƙata, suna samun abinci, suna samun tufafi a wurinka, shi yasa suka makale maka. Ai ba da gaske suke ba, abin duniya suke nema. Shine Allah ya ce yuriduna wajha. Allah ya musu shaidan cewa, ya musu shaidan ikhlasinsu, ya musu shaidan tsarkakan zuciyarsu da bautan Allah. Allahu akbar. Kaga wasu mutane ko? Yuriduna wajha, Allah shi ya musu shaidan ikhlasi. Ya ce saboda haka bai dace ka kore su ba, saboda waɗanda suka fi dacewa da zama da kai su ne, kamar yadda Allah ke cewa inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'uhu wa hadha an-nabi walladhina amanu. Ai waɗanda suka fi dacewa da kusanci da Annabi Ibrahima su ne waɗanda suka bi shi, suka yi imani da shi. Haka kai ma waɗanda suka fi dacewa da kai, waɗanda suka fi kusanci da kai, su ne waɗanda suka bi ka. Amma waɗanda ba su bi ka ba, ba su dace da kai ba. Saboda haka waɗannan da suka dace da kai, kai ma ka haƙura ka zauna da su. Haka ayar take nufi. Da ya ce yad'una rabbahum, yani suna bayyana imaninsu da Ubangiji kuma bayan gumakan da wa'ancan su suke bauta. Suna bayyana cewa su Allah ne abin bautansu da baki da kuma a aikace. Ya ce yuriduna wajha. Wala, ya ce ma alaika min hisabihim min shay wa min hisabika alaihim min shay. Idan ma wani abin duniya suke nema, to wannan wani abu ne da yake kamar yadda mushrikan suka ce ai abin duniya suke nema don kana ba su abinci, kana ba su sutura. To ai Allah shi ya san zuciyarsu. In kuma Allah ya san zuciyarsu nan, shi ke da hisabin da zai musu, ba kai ba. Shi yasa ya ce ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay. Domin la taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Sannan kuma Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina, dukkan rai ana jingina ta ne da abin da ta aikata. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kowane mutum an jingine shi ne da abin da ya aikata. Saboda haka ma alayka min hisabihim min shay wa min hisabika alaihim min shay. Wannan ayoyin su suka yi kama da fassarar wannan ayan, la taziru waziratun wizra ukhra, kullu mri'in bima kasaba rahin, kullu nafsin bima kasabat rahina. Saboda haka in ma batinin su ya saba ma zahirin su, wannan ba maganar ka ba ne. Wannan Allah shi ke da halin, wato shi ke da haƙƙin ƙirga ko ƙididdige ko bin diddigin zuciyan abin da mutum ya kulla a zuciyansa. Amma kai ka yi amfani da zahirinsu. Zahirinsu kuma mu'mine ne, mabiyanka ne. Saboda haka kaka kore su. Irin wannan ya yi daidai da faɗan Annabi Nuhu da yake gaya wa mutane shi, in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun. Saboda irin abin da ya faru ɗin nan muke maganarsa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi Nuhu ya taɓa faruwa. Mutanen Annabi Nuhu su zuwa suka ce masa, ai ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'i wa ma nara lakum alaina min fadl. Suka ce ma naraka taba'ak, ba mu ga wasu ma na bin ka ba, illa alladhina hum aradhiluna, shi dai kaskantattun mu, talakawa, bayi wanda ba su da komai ba, ba san iyayensu ba. Haka suka ce ma Annabi Nuhu, kafiran zamaninsa. Suka ce wanda suka bi kan talakawa ne, saboda haka in kana so ma ka kore su, mu ka kore su, mu mun zo. She Annabi Nuhu ya ce musu wa ma ana bi taridil mu'minin, ni ba zan kori mu'minai ba. Suka ja da shi, suka ja da shi, ƙarshe ma ya ce musu ya qaumi man yansuruni min Allah in tarattuhu, wa zai taimaka min daga barin daga Allah idan na kore su? Domin na kore su na yi ma Allah laifi, to wa zai ainihin taimaka min daga barin shan azaban Allah idan na kore su? Ya ce shi ba zai kore su ba. Ya ce to irin wannan abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi daidai da wanda ya faru a zamanin Annabi Nuhu. Ai shi yasa Allah subhanahu wataala, idan mun tuna a cikin Suratul Baqara kan aya na 118, tana cewa tashabahat qulubuhum, zukatan kafirai, zukatan arna sun yi kama da juna wurin kafirci. Shi koyaushe yani yana jiji da kai, yana ganin ya fi ƙarfin a ce ya zo ya zauna sahu da talakawa, ya fi ƙarfin a zo a ce ya zauna ya yi daidai da talakawa. Wa irin waɗannan abubuwan shine mafi yawancin abin da ya hana su musulunta. To shine Allah subhanahu wataala ya ce a'a, kaka kore su, fatakuna min az-zalimin bi tardihim, albashin ka kasance Daga cikin azzalumai da koransu. Menene zalunci? Aka ce shine aje abu inda bai dace ba. Yanzu abutanka, zamanka, lokacinka, wa'annan su suka fi dacewa da lokacinka saboda su suka yi imani da kai, imanin gaske. Wa'annan su manyan gari, manyan Ƙuraishawa, kafiran, ba su dace da kai ba. Saboda haka kaka ɗauki lokacinka ka ba waɗanda ba su dace da kai ba. Sannan waɗanda suka dace da koyon, wato karantarwanka da ilmantarwanka da jin manzancin da Allah ya baka, su ne wayannan talakawan, ka kore su ka kawo wanda ba su dace ba. In kai haka nan, ka yi zalunci. To shine Allah subhanahu wataala ce fatatrudahum fatakuna min az-zalimin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kore su ba. Fa kaunuhu lam yani yatruduhum intafa an yakuna min az-zalimin. Kasancewan bai kore su ba, kasancewan ya shiga cikin azzalimai kuma wannan ma ya koru, saboda ba a samu sababin ba. Sababin kasancewan shi min azzalimi shine koran su, to bai kore su ba. Sai ya ce fatatrudahum fatakuna min az-zalimin. To mun ji cikin wannan ayan Allah subhanahu wataala ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori ainihin talakawa saboda ya kusantar da mawadata ko masu gari ko 'ya'yan manya ko masu manyan riguna a majalisarsa, saboda addini na Allah ne. Allah kuma baya duban mazaharinka, baya duban suturanka, baya duban riganka, baya duban motanka, baya duban gidanka, baya duban komai. Wa inna ma inda Allah ke duba shine zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah baya duban jikinku, baya duban abin da kuka tara na duniya, shi dama shi ya baku. Wa inna ma abin da Allah ke duba shine zukatanku. Wayannan zuciyarsu kuma fara ciki tas, saboda Allah ya musu shaidan cewa yuriduna wajha, yani mukhlisin, masu ikhlasi ne, masu wato tsarkake bautansu ne ga Allah, yaddan Allah suke so. Saboda haka su suka fi dacewa su zauna da kai. Irin wannan ayan nan dai Allah ya ce kada ya kore su. Za mu koma cikin Suratul Kahfi, shi mu ji Allah yana cewa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum. Ka tsare kanka. Wasbir nafsaka yani ahbis nafsaka. Ka tsare kanka tare da waɗannan da ke bautan ubangijinsu bil ghadati wal ashi. Irin wannan safiya da yamma. Yuriduna wajha. Anan ma Suratul Kahfi ma ya musu shaidan cewa yaddan Allah suke nema ba abin duniya ba. Yace wala ta'adu aynaka anhum. Kada ka ɗauke kanka, kada bari ganin ka ya tsallake su kana hangen wasu daban. A'a, iyakacin ganinka ya tsaya kansu kawai, kaka ɗaga kai kana hangen wasu kan ga waɗanda ke buƙatan kulawanka. Turidu zinatal hayatid dunya, saboda neman abin duniya. Allah ya ce wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Kada ka bi waɗanda muka ainihin shagaltar da zuciyansu daga barin addininmu. Zikrina a nan yani addini. Kada ka bari, kaka kula da waɗannan da zukatansu ba ta maganar addini suke yi, su batun abin duniya suke, batun girman su suke yi, batun fifikon su suke yi, batun ganin cewa su sun fi. Shi ne abin da ya tsone musu ido, shi ne abin da ya dame su. Kai kuma ba wannan aka aiko ka saboda shi ba. Saboda haka kakka saurari waɗannan, wattaba'a hawahu, wanda suka bi son zuciyarsu, kaka saurare su. Wa kana amruhu furta, lamarin su kuma ya kasance wato barna ne. Kaka saurari waɗannan. To za mu ga ayoyin gaba, za mu ga cewa Allah subhanahu wataala yana ce masa ba wannan ba nan a kawai aka tsaya ba. Ya ce in suka zo su, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu, nan mu'minan har yanzu ana ma Allah na ƙari talakawan mu'minai. Idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, fa qul salamun alaikum, ka ce musu aminci ya tabbata a gare ku. Za mu ga cewa yani nan ayan nan na 52 a wannan sura, Allah ya ce kaka kore su. Mun koma Suratul Kahfi kan aya na 28, ya ce ka haƙura ka zauna da su, ya kuma musu shaida. Muka ko dawo cikin Suratul An'am kan aya na 40 da wato 54, yana cewa idan suka zo maka ma ka yi musu sallama. To nan sallaman ma wato malamai na gwada sallaman annabi shi zai musu sallama ko kuma sallama ce daga Allah, duk an fassara. Fa kul salamun alaikum, yani ka ce musu Ubangijinku yana muku sallama. Ko kuma a kai ka ce musu salamu alaikum, ka fara musu sallama. Abinda kuma aka sani ne, wanda ya zo wuri shi yake fara sallama kan wanda ya tarar. Mutum ya zo kana zaune, shi zai maka sallama a yadda musulunci ya tsara. A amma waɗannan Saboda darajansu da girmama su da karrama su, Allah ya ce, Annabi, kai ka fara musu sallama. To wannan malamai suka ce sallaman kullum suka zo shi zai fara musu sallama, ko dai a'a, bayan saukan wannan ayan kawai so ɗaya za a yi? Wannan kaulaniya ne. Saboda haka ayoyin suna bayyana cewa wayannan talakawan mu'minai sun yadda da Allah, sun yi imani da ranar lahira, kuma suna bautan Allah ko da wani lokaci, sa'annan kuma da tsarkin zuciya ba da munafurci ba. Saboda haka su suka fi dacewa da lokacinka. To haka ne dama su talakawa da raunanan mutane su ne waɗanda yake mabiya manzannai. Hadisin nan na Hirakla, Abu Sufyan, wanda aka rawaito cikin Sahihi Muslim da sauran littattafai, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Dihyatul Kalbi, Dihyatul Kalbi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi da wasiƙa ya je ya ba Hirakla. Da ya kai Kufa suka karbi takardan aka aika ma Hirakla. Lokacin da aka yi ma Hirakla takardan, me ke cikin takardan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, min Muhammad Rasulullah ila Hirakla azimur Rum, salamun ala man ittaba al-huda, kaza kaza kaza. Da Hirakla ya karanta ayan, wato letan nan ko wasiƙan nan, she tambaya a cikin baƙi da suka zo fatauci, suka zo kasuwanci, akwai waɗanda suka san wannan mutumin da ke da'awan cewa shi annabi ne? Yanzu Herakla shi sarkin ke neman akwai wanda ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi aka ce, eh, ga Abu Sufyan ya san shi. Shi ce, ka san shi? Ce eh. Ya ce, to yaya danginka ne? Ya ce, to zo. Shi kira Abu Sufyan da ainihin waɗanda suke ‘yan kasuwan da suka raka shi. Ya ce musu, to tunda dama kai ne shugaban tawagan nan, kai zauna ta gaba, ku kuma ku zauna ta bayan shi. Zan masa tambaya, idan ya min ƙarya ku girgiza kanku, ku ce ba haka ba ne. Herakla yana magana, yana mai tarjama yana tarjama, ana tambaya Abu Sufyan. A cikin tambayoyin da ya ma Abu Sufyan, shin wannan da yake da'awan shi annabi ne, shi manzo ne daga Allah, talakawa ke bin sa ko manya masu kuɗi? She Herakla ya ce talakawa ke bin sa. Ya ce bal du'afa'un nas. Ya ce ashrafun nas yattabi'unahu am du'afa'uhum? Manya ke bin sa, masu kuɗi, masu manyan riguna, manyan gari su ke bin shi ko talakawa? Shi Abu Sufyan ya ce bal du'afa'uhum. Ya ce a'a, raunana talakawa su ke bin shi. Mai Herakla ya ce, shi ya ce hum atba'ur rusul, su ne dama ai mabiyan manzannai, talakawa su ke bin manzannai. A cikin tambayoyin da ya masa, ya tambaye shi cikin manyan iyayen shi masu daraja ne a Makka ko dai dan talakawa ne? Shi ya ce iyayen shi masu daraja ne. Shi ya ce haka ne. Herakla ya ce ai dama kowane annabi Allah na aiko shi cikin manyan, wato manyan dangi ne, babban gida. Saboda haka ɗaya kenan. Sa'annan kuma na ta ce na tambaye ka, wato wani ya taɓa da'awan annabci cikin Makka kafin shi? Ka ce a'a. Ya ce to inda ma wani ya taɓa kira nan ce to shi ma ya yi kwafi ne, ya yi kwaikwayo ne, amma tun da wani bai taɓa kaga ka ce me. Ya ce sa'an nan kuma na tambaye ka, shin ya taɓa yi muku ƙarya? Kuka ce ba ku taɓa samun shi da ƙarya ba. To bai yiwuwa bai muku ƙarya bai je ma Allah ƙarya. Almuhim, a shahid anan shine ya tambaye shi talakawa ke bin sa ko masu kuɗi? Ya ce talakawa. Ya ce to ai dama su ne mabiyan manzannai. Ƙarshen muhawaran su da Abu Sufyan, Herakla ya ce to ya tambaye shi ce kuna yaƙi ku da shi? Ya ce eh. Ya ce ya yaƙi tsakanin ku? Ya ce wani lokaci mu yi nasara kan shi, wani lokaci ya yi nasara kanmu. Herakla ya ce masa haka ne dama manzannai haka Allah ke jarabtar su da mutane, wani lokaci su ci nasara amma ƙarshe ya rinjaye ku. Kuma na tabbatar maka cewa she mulki, she wato addinin shi nan ya kai inda kafa na yake ɗin nan, in ji Herakla. Abu Sufyan ya ce wallahi tun daga lokacin ya rinka jin ɗarɗar cewa lalle musulunci she ya rinjaya. A shahid anan shine a lokacin da Abu Sufyan ke wannan magana, shi bai musulunta ba tukun, lokacin yana cikin makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cikin makiyan musulunci sosai, amma yayi wannan shaidan duka. Wannan ya nuna mana cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah. Sa'annan kuma wayannan talakawa su ne wayanda yake mabiya ainihin annabawa, kamar yadda muka ji cikin kissan Annabi Nuhu da mutanensa da suka nemi ya kori talakawa su su zo, ya ce a'a. Haka kuma wayannan suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori talakawa su su zo, ya ce a'a. Allah kuma ya ce kaka yi. To shine idan mun fahimci wannan, shine Allah ta'ala yake cewa wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd. Ai haka ne Muke jarabta, muke gwajin sashin su da sashi, muke jarabtan sashin su da sashi. Liyaqulu, dan su ce, a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, shin wa'annan ne Allah ya musu baiwa, yani ya bar mu a tsakaninmu? Su abin mamaki cewa, abin mamaki wurin irin girman kan wayannan manyan gari da 'ya'yan manya da masu kuɗin garin Makka, su suna ganin cewa tun da su ne masu gari, su ne masu faɗi aji, su ne masu kuɗi, su ne masu mulki, kowane alheri ya zai zo su ya fi dacewa ya shiga hannunsu. Saboda haka da addini ma ya zo, da ya kamata ma cikinsu a zaɓi wani a bashi manzancin. Ashe za su ke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ina ma da cikin manyan gari aka ba wannan manzancin, wannan qur'ani, ai da a cikin manya-manyan masu kaman sarki wani, kaman wa'annan manya-manyan, da cikin su aka ba da manzancin. Amma ya za a je a ɗauko yaro ƙarami a bashi manzanci a cikin mu? Kun ga ko a nan ma sun yi, wato su a ganin su ko manzancin ba na bai kamata a ba ba, su manyan gari su ya kamata a ba. Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatu, Allah shi ya san inda yafi dacewa ya aje manzancin shi, wannan ba magana ku ba ne. Nan kuma suka ce yanzu sun sauko suka ce ai ko imani da annabi ma, ai mu ya kamata ce mu muka fara gane gaskiya muka bi shi, in ya so su talakawan kuma su zo su shiga ƙarƙashin mu. Shi yasa Allah ya ce kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka muke jarabtan sashin su da sashi, li yaqulu, saboda masu kuɗin so ba'dahum a nan, ba'dahum mansubun nan, yani yarji ila al-mushrikin, damir ne yana kuma zuwa ga mushrikai. Fatanna ba'dahum yani al-mushrikin bi ba'd, bi du'afa al-muslimin, muna jarabtan su mushrikan da raunanan musulmai, saboda su mushrikan li yaqulu a haula'i manna Allahu alaihim, wayannan talakawan su ne wanda Allah ya shiryar kuma bayan mu. Ashe sa suke cewa law kana khairan ma sabaquna ilai, inda alkhairi ne da wayannan ba su riga mu ba, da talakawan nan ba su riga mu ba, saboda su a ganin su tunda su ne masu kuɗi, su ne masu faɗi a ji, kamata yayi da addinin ma Allah ya fara zaɓen su da shari'a kafin talakawan musulmai. Ɗaya kenan. Wannan fassara na biyu kuma an fassara shi da cewa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka muke ko da bari cike wancan, su a manyan garin suna cewa inda alkhairi ne da mu ya fi dacewa mu wato mu imani da shi, kamar yadda za mu ji cewa Allah ta'ala yana cewa wa qala alladhina kafaru wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil ladina amanu ayyul fariqayn khairun maqama wa ahsanu nadiyya. Idan aka ana karanta musu ayoyin mu bayyanannu da hujjoji, zaka ji kafirai na cewa ai waɗanne wani ƙungiya biyu, ƙungiyar mawadata da masu kuɗi da manyan gari masu faɗi aji da ƙungiyar talakawa, wanne ya fi dacewa ya zamo wato wanne ke da mafificin makami a cikin gari, wanda ya fi kuma ƙungiya a majalisarsa an fi cika? Wa majalisar talakawa ga majalisar 'yan gari, saboda haka mu ya fi dacewa a ce mu ne masu imani. To shine Allah subhanahu wataala yake nuna a'a, ba haka ba ne. Ku ma'aunin da kuke auna imani da wanda yake mata imani da wanda bai kamata imani ba, ku kuna auna wane game da irin abubuwan ku na duniya. To shine Allah ya ji hankalinsu da cewa wannan ba daidai ba ne. Ai mabiya manzannai su ne alkhairi, su ne mafi alkhairi, shi yasa suka riga ku imani. In ku kuma kuna maganan jiji da kai, ai akwai wasu al'umman da suka fi ku walawa da sakewa a duniya da morewa da arziki da faɗa aji da iko da mulki, amma Allah ya halakar da su. Wa kama ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu athathan wa ri'ya. Yace so tarin wasu karni tsararraki da muka halakar da su, su sun fi ku wato mallakan abin duniya da kayan gyaran ɗaki, wa ri'iya da mazhar da ainihin kyawun gani, sun fi ku kyawun gani, sun fi ku tara abin duniya, amma da ba su yi Allah ba mu halakar da su. Saboda haka ku kuna maganan abin duniya kuke alfahari da shi, wannan kuma ba wani abu ba ne a wurin Allah. Allah subhanahu wataala yana cewa ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, suna zaton cewa abin da muke ba su na dukiya da 'ya'ya muke ƙara musu, nusari'u lahum fil khairat, muna rigirgin tara musu alkhairi ne saboda suna ganin sun fi. Bal la yash'urun, ya ce a'a, ba su san cewa wato shigo shigo ba zurfi talala ne Allah ke musu.
Saboda haka su haka suke awon abin saboda ganin cewa suna da abin duniya. To shine Allah ya ce kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu haula manna Allahu alaihim min bainina, saboda su ci gaba da rena talakawa suna ganin ah, wayannan kuma su ne wayanda Allah ma zai shiryar a tsakaninmu, a inda alheri ne ma da mu da ba su riga mu ba. Ɗaya kenan. Fassara na biyu aka ce kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd, damirin ba'dahum yana komawa zuwa ga wato ainihin talakawan, su ke cewa a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, su wayannan manyan garin su ne wanda Allah ya musu baiwa a tsakaninmu, Allah ya daga su ya ba su abin duniya. To a nan fassarar shi ya zama su talakawan mu'minan suna ganin cewa tunda su ne masu bautan Allah bil ghadati wal ashi, su ne masu bautan Allah ko da wani lokaci, ai da su yafi dacewa Allah ya ba su abin duniya, ya azurta su, ya wadata su. To nan kuma in su kuma suka wannan magana, su ma sun yi fahimtar kuskure, saboda bautan Allah ba ana bautan Allah saboda neman abin duniya ba ne, wa inna ma ana bautan Allah ne saboda neman yardan Allah kawai. Amma shi Allah subhanahu wataala idan ka bautata masa zai baka nutsuwa a zuciyanka, in ka tashi ka nemi arziki kuma ya buɗe maka gwargwadon arzikinka. Amma ba wai bautan Allah shine sanadin samun tara abin duniya. Za mu ga tun da aka yi duniya har zuwa yanzu, wayanda suka fi tara abin duniya ma arna na ciki, kuma ma wani lokacin kamar sun fi yawa, saboda ba su da rabo a lahira, shi Allah ya buɗe musu. Amma kawai shi wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, namiji ko mace, Allah cewa ya fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, mun jiye mun rayar da su rayuwa da daɗin rayuwa, rayuwa mai daɗi. Amma ba wai ya ce ya azurta mai shi ba shi tarin dukiya ba ne, a'a, ya samu rayuwa mai daɗi, nutsuwa, aminci, kwanciyar hankali, amma ba maganar abin duniya mu lura. Saboda haka kaka ɗauki bautanka kana son ka yi ma Allah hukuncin cewa tunda kana bautan Allah ya kamata ya baka arziki da yawa, wanda har wasu ma in suna bautan buƙatar su mai biya suna ganin a shi da ya kamata ya bar bautan ya sake addini ko ya kauce wani hanya. Allah subhanahu wataala ya ajiye ma komi tsari a duniya. Tsarin ne samun arziki shine tashi ka je ka nemi, ka je ka yi kafinta, ko ka je ka yi tuƙi, ko ka je ka yi ɗinki, ko ka je ka yi noma. Wannan shine sababban da Allah ya ajiye. Wannan kuma sababin samun aljannanka da daɗin rayuwanka a duniya shine kasancewan kai imani da Allah da ranar lahira, kana bin dokokin Allah. In ka tashi ka nema kuma, shi kuma Allah shi ya buɗa maka ƙofa, amma ba wai dole shi da imaninka ba. Saboda haka idan talakawan musulmai ko talakawan mu'minai idan su kuma suka yi wannan magana suka ce a haula imanna Allahu alaihim min bainina, ganin cewa su yafi dacewa su mallaki arziki tunda arzikin na Allah ne, su kuma suke bautan Allah, wayannan suna bautan gumaka, kafirai ne, mashaya ne, ya za a ce su ne masu arziki? To shine nan su ma suka yi haka, wato ainihin fahimtar su bai yi daidai ba. Shine Allah subhanahu wataala ya ce alaysa Allahu bi a'lama bishakirin, shin ba Allah ne mafi sanin wayanda yake masu godiya ba? Amma fassarar farkon shine ainihin kasancewan masu kuɗi su suka yi maganan, ko manyan gari ainihin mushrikan su suka ce a haula manna Allahu alaihim min bainina, shi yafi ƙarfi, saboda Qur'ani ya zo da fassarori wato ayoyi da dama wanda ke goyon bayan wannan fassara. Shi wannan fassara na biyu idan yani yusta'nasu bihi yana ɗaukan, yana da ainihin waje, amma ƙarshen ayar ma na nuna cewa fassaran farkon shi ya fi dacewa, fassaran cewa masu wannan mushrikan su suka yi wannan magana, ba ainihin musulman suka ce a haula ya manna Allah alaihim baina ba. Saboda haka wannan fassaran shine siyakin ayan da ya ce alaysa Allah, tazyinin aya ya nuna cewa masu wannan magana su ne mushrikan. To shine Allah ya musu akan haka nan ya zama alaysa Allahu bi a'lamu bishakirin, ya zo ne akan huskan yi musu raddi. Shin ba Allah ne mafi sanin waɗanda za su mai godiya akan imani su bauta mishi ba da ku? Wannan ya nuna cewa mushrikan su suka yi wannan magana, kuma ga ayoyi da dama a cikin Qur'ani suna bayanin cewa waɗanda suka yi wannan maganan su ne ainihin waɗannan mushrikan. A wayannan ayoyin, ayoyi guda biyun nan, na ukun su shine inda Allah ta'ala yake cewa wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina. Muji ayan.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح، ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Yace wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan wa'annan da suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, faqul salamun alaikum, ka ce musu salamun alaikum. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangijinku ya ainihin wajabta ma kansa rahama. Annahu man amila minkum su'an bi jahala, cewa yanda lamari yake, duk wanda yayi aikin ya aikata mugun aiki daga cikin ku bi jahala, bi jahala, jahalan nan malamai na da magana a kai sosai, amma bar mu sake shi tukunna muka dawo kan sharhi shi mu abin nan. Bi jahala, da jahilci, thumma taba min ba'dihi, sannan ya tuba bayan haka, wa aslaha, yayi gyara, fa annahu ghafurur rahim. To lalle ka sanar da shi cewa Allah ya gafarta masa, saboda shi Allah mai yawan gafara ne, mai rahama ne. Allah ta'ala ya ce a nan, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina. Yanzu dai an ce maka kakka kore su, kuma ka haƙura ka zauna da su. Su ne wa? Alladhina yu'minuna bi ayatina, waɗanda suka yi imani, suke imani kullun da ayoyinmu. Ayoyin nan da kake karanta ma mushrikai ba su yadda. In ka karanta musu su ce asatirul awwali. Wani lokaci yanhauna anhu wa yan'auna anhu, suna kin imani da kai kuma suna hana ai imani da kai. Wani lokaci su ce asatirul awwali, wani lokaci su ce in hadha, yani in menene, in huwa illa qawl sha'ir, Allah ya ce wa ma huwa bi qawl sha'ir. Wani lokaci su ce kahin, Allah ya ce wa ma huwa bi qawl kahin. Duk abin da suka zargi Qur'ani shi Allah ya ce to wa'annan su da suke imani da ayoyin mu, Allah ya musu shaidar imani. Ayoyin na wanda ake karantawa da wanda ake gani mahsus, duka sun yi imani da shi. Nan wata shaida ce da Allah ya musu, tazkiya ke. Faqul, ka ce da su, salamun alaikum, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Shi salamun alaikum ana iya ce salamun alaikum, yani munawwan, ba mai alif, ba sa mai alif walla. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ko kuma a ce assalamu alaikum, shi kuma yani bil ta'rif kenan, ba sa mai tanwini. Ko kuma a ce salama, to amma salaman kamar yadda mala'iku suka zo suka ce ma Annabi Ibrahim, qalu salama, shi ce salamun qaumun munkarun. Salama shi wannan yana da rauni a wurin bayani, domin cewa salamun alaikum na aka ce kamar Allah ya ce ablighuhum min Allahi assalam takrimatan lahum, ka isar musu da sallama daga Allah saboda karamci gare su, saboda girmama su da daraja su, saboda ya zamo ya kore abin da mushrikan nan ke nema a kore su. A'a, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Allah ya ce a gaya muku amincin Allah ya tabbata gare ku. Ko kuma a'a, kai kai musu sallama, kamar yadda muka bayyana farkon karatu cewa kai kai musu sallama, kai ka riga gaida su sannunku da zuwa. Sa'annan ka ba su bushara. Busharan nan shine kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangijinku ya tabbatar ma kansa rahama. Rahama kuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana mana cewa Allah da ya halitta ya halicci rahama 100, she ya sako mana ɗaya tak a duniya. Ya ce da ɗayan nan, nan ne uwa ke tausayin ɗanta, nan ne ba shi ne rahaman da muke yi a duniyar nan. Duk tausayin da ke gudana duniya da jin kai ƙarƙashin wannan rahama ƙwaya ɗaya ce. In kiyama ta yi sai ya ɗauki wannan ma ya ƙara da na wurinsa. Saboda haka akwai rahama 99 a wurin Allah bai sako su ba, ya ajiye su, kiyama zai amfani da su akan bayi. Allah sa mu cikin rahamansa, Allah ka sa mu cikin rahamanka. Saboda haka ka ce musu Ubangijinku ya tabbatar ma kansa rahama, ya wajabta ma kansa rahama saboda karamci. Kuma ba tsaya nan ba, duk wanda ya yi kuskuren aiki, ya yi laifi a cikinku, Sannan ya tuba, ya yi gyara, Allah ya gafarta masa. To nan da ya ce assalamu, ma'anar salam yani aminci. Wannan kalma ta ainihin assalam, Larabawa na faɗanta ko kafin zuwan musulunci. Ko kafin zuwan musulunci, domin abin da suka saba ne yaƙe-yaƙe da rigingimu, ko kabilan nan na da faɗa da wancan kabila, kabilan can na da rigima da wancan kabila. Saboda haka in mutum ya haɗu da ɗan uwan shi kan hanya, ya haɗu da mutum a hanya, sai yana ganin, ah, wannan yayi kama da kabila kaza, dama mu da su muna da ajiyayya. Saboda haka yana iya yi masa ta'adi, ko ya kashe shi ko ya soke shi. Saboda haka tun daga nesa in suka haɗu da juna, shi mai ce shi salam salam, aminci aminci, ana ba rigima ba rikici ba komai, shi kowa ya wuce. To saboda haka ko a da suna amfani da wannan kalma, ana an yace salam, yani ai innahu musalim, shi yani mai zaman lafiya, mai neman zaman lafiya ne, ba yaƙi da rigima yake nema ba. Saboda su abin da suka saba ne kawai a zub da jini, a yi kisa, a yi menene da sauransu. Saboda haka dama suna amfani da wannan kalma. To saboda haka musulunci kuma ya zo ya tabbatar da wannan kalma ta ainihin assalamu alaikum, kuma ya tabbatar da ladan da ke ciki, har idan kuka yi musafaha ma ga irin ladan da Allah ya ajiye muku. To saboda haka ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kataba rabbukum ala nafsi rahma annahu man amila, wannan akwai qira'ata ciki, annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'di fa innahu, yazo haka nan, yazo innahu man amila minkum su'an bi jahalatin fa annahu, yani akwai qira'ata ciki. Ashahid anan shine, nan Allah subhanahu wataala muka lura, idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, Allah ya musu shaidan cewa su mu'minai ne kuma sun yi imani da Qur'ani da ayoyin Allah. Inji Albaidawi anan yace nan Allah ya musu, ya sifata su da imani da Qur'ani, yace yu'minuna bi ayatina, wanda suke imani da ayoyinmu da kake karantawa, wa'inda wa'innan ke karantawa su sun yi imani da shi. Sa'annan kuma ya umarci annabinsa ya ainihin ci gaba da zama da su, kasancewansu su masu dagewa ne a wurin bautan Allah, bayin Allah ne, Allah ya musu shaida haka, ya ce yad'una rabbahum. Sannan kuma ya umarci annabi da ya musu sallama, ya ce faqul salamun alaikum. Sa'annan wato sallaman nan kuma ka isar musu da sallama daga Allah, ai shi yasa ma ka ce ka riga musu sallama. Sa'annan kuma ka musu albishir da yalwacin, wato fa'ida yalwan rahaman Allah subhanahu wataala. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma, bayan ya hana su cewa ya hana shi la tatrud alladhina yad'una rabbahum. Sa'annan kuma ya musu, Allah subhanahu wataala ya yaba musu ikhlasin su, kasancewan cewa da yace musu, yace yuriduna wajha, Allah ya musu shaidan ikhlasi. Sa'annan ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsare kanshi a wurin zama da su, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum. Wannan duka yana bayanin irin daraja na ainihin talakawan sahabbai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi cewa ai talakawan mu'minai sun shiga aljanna kafin mawadata da shekara dubu kaza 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 kaza. Sa'annan Allah subhanahu wataala ya ce da ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, wannan ma idafatu tashrif ne. Ubangijinku, Ubangijinku, rabbukum, abin bautanku wanda kuke bautata mishin nan, wanda ya anshe ku, ya accept kaman ku bayin sannan, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Subhanallah, kaga wasu bayin Allah ko Allah ke wato ke wanke su. Sa'annan ƙarshe ce wa aslaha annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taba, sa'annan ya tuba. Kofan tuba, tuba kuma tana buɗe koyaushe mutum ya yi laifi yana tuba, kuma Allah na karɓan tubansa. Sai ce wa aslaha, nan aslaha yani fi'ili ne muta'addi, inda ya ce wa saluha, ya tuba, shi ya gyara aikin kanshi. A'a, wato nan aslaha yani salaha fi nafsi wa aslaha ghayrahu, ya gyara kansa sannan kuma ya gyara wani, ya zama sanadiyan shiriyan wani. Haka ake so wanda ya taba samun kanshi cikin sako ko cikin wani yanayi mara kyau, ya ce a wani kamar abin da kake nan ka bari fa, mun taba yin irin shi ba mu ci riba ba, kai ma ka bari, shi ma ya zamo mai da'awa a nan. Saboda haka wa aslaha ablagh da yani da ya ce ana wani minkum su'a mijal thumma taba wa saluha, ya ce a thumma taba, sannan ya tuba ya koma ga Allah, wa aslaha ya gyara Aikin shi ya kuma zamo sanadin gyaran wani. Dama saboda haka ne dama Allah ke wato ya aiko ainihin manzannai. A cikin ayan mun ji cewa Allah ya ce annahu man amila minkum su'an bi jahalatin. Jahala a Larabci ana sakin, yutlaq, ana sakin wannan kalmar jahala, ana amfani da shi a wurin rashin sani. So amma wannan ma'ana kenan wanda ya aikata mugun aiki a bisa rashin sani? A'a, wannan ayan ba haka take magana ba. Tana magana wanda ya kasa haƙuri ya riƙe zuciyan shi ya bar saɓon. Domin juriya, hilm, juriya akan barin saɓo shine ainihin, wato shine ilimi ana. In mutum ya ƙi yin juriya, ya sauka kan juriyan, ya yi saɓo, shi a ce ya yi jahala, ya yi jahala. Saboda wannan ma'anar shine wanda ya fi dacewa ne. Man amila su'an min hamaqati nafsihi, an hamaqatin min nafsihi, wanda ya yi aikata mugun aiki saboda wani wauta a zuciyan shi ko a ran shi, ya kasa mallakan zuciyan shi, ya kauce ya yi sabon Allah, to in ya dawo ya tuba. Saboda haka nan bi jahalatin anan ba ana maganan cewa mutum ya yi laifi bai sani ba. To ana kenan ya yi laifi kan ya sani bai da tuba? A'a, ba haka bane. In ya yi laifi, sawa'un yana da ilimin cewa wannan laifi ne ko bai da ilimin cewa laifi ne, in dai ya aikata laifin, sunan wannan halin da ya samu kanshi halin jahala. Ai shine Annabi Musa yake cewa da suka ce mai atattakhiduna huzwa, shi ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman tsari da Allah in kasance daga ainihin jahilai. Ina jin iyakacin inda karatun yau ya kawo mu kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mana a mizani. Inda muka yi zamiyan harshe ko muka yi kuskure, Allah muke roƙo ya yafe mana. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan wani abu ya kasance tsakanin sahabban nan ma a tsakanin su, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Laifinsu a kansu yake, abin da suka aikata a kansu yake. Ku kuma mutanen zamani da wayanda ke ganin sahabbai ba su yi daidai ba cikin wasu abubuwan da ya gudana tsakanin su, ku kuma laifinku a kanku yake. Ma alaikum min hisabihim min shay, ba muku hisabin su, wa ma min hisabihim alaikum min shay, babu kuma hisabin su da za a yi muku. Saboda kamar da Allah ta'ala ya faɗa cikin wannan ayan, ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay. Da ya bada labarin mutanen da, mutanen da suka wuce, ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Abinda suka aikata yana tare da su, yana wuyansu, ko kuma abinda kuka aikata yana wuyanku. Saboda haka ku ba aiko ku da binciken ko faɗan maganganu game da sahabbai ba. Mun ga cewa kawai da mushrikai suka ce ya kori talakawan mu'minai, ga yanda Allah ya ainihin musu raddi, raddi bayan raddi, raddi bayan raddi, da shaida bayan shaida, da ainihin tazkiya bayan tazkiya. Allahu akbar. Radiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Allah muke roƙonka ka tara mu, ka ainihin tada mu ran tashin kiyama tare da wayannan sahabban, ko don soyayyar da muke son su. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba. Allah ka tara mu tare da su. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka yafe mana zunuban mu, ka karbi ainihin ibadun mu. Allah muke roƙo azumin mu ka karɓan mana, ka karɓan mana ainihin nafilfilin mu na ainihin karatuttuka da nafilfilin salloli da sauransu. Magabatan mu Allah ka ji kan lahiransu, iyayen mu Allah ka gafarta musu, mu da zuri'an mu Allah ka gyara halayyan mu, ka ɗora mu akan daidai, ka raba mu da kaucewa. Allah muke roƙo ka sa ka maimaita mana Ramadana shekaru masu yawa a cikin lafiya da walwala da jin daɗi da imani mai ɗorewa. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wal ilmu inda Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.